Ingila, les pays européens sun mushi hushi saboda Afirka, saboda ya hana su su je su yi annamimancin da suka saba. Afirka sun kore su, kuma suna jin haushin Putin parce que Putin iya nan iya armer kin les pays africains, surtout les pays de l'AES. Suna jin haushi saboda kai ya ƙara ba su ƙarhin da gobe za su yi ƙarhin wanda Faranshi ba ta iya shiga. Suna jin haushin Putin. Kenan yanzu wata dama ce a gare su, surtout France yadda take jin haushin mu, wata dama ce a gare su yanzu da Amurka ta ba da wannan favor kin na a kai ma Rasha hari. Sun rantse su gani suke sai sun gurfanar da Putin, tunda in ba su gurfanar da Putin ba, su suna gani sun shiga uku da Afirka. Afirka za ta yi ƙarfi inda zai kai ba za su iya su yi coloniser kinsu ba kamar yadda suka yi a can baya. Kenan kun ga akwai wannan enjeu kin a ciki. Les pays européens, surtout France, daɗi take ji yanzu da Biden ne ba da wannan favor kin na aje a yi attaquer kin a wannan Ukraine, a bata wannan les armements de longue portée là, su je su shiga cikin territoire russe. Da ana pourparlers, Trump in ya hau abin da yake cewa zai propose kin solution, kamar ya ce su waɗannan, gashi da suna Ukraine, wannan Kursk kin nan da suka kusa ɗauka, Kursk kin nan na territoire russe kin nan su bar shi. Shi kuma wannan Putin inda bai ɗauka ba ya kusa ɗauka ya bari. Kenan in ya so kawai na zancen Donbass da sauransu a bar wannan zance, tunda déjà kamar Putin wannan gurare ya wannan kin su kwa. To wannan shine suka so a zo a samu wani agreement, Trump a samu ai cessez-le-feu tsakanin Rasha da Ukraine. Sun ga kenan abin da yake faɗi iya zai aikata, ya ce bayya so, tunda Trump na gaya muku kamar bayya son yaƙi. Eh, haka ne, mutum ne wanda baya son yaƙi. A wancan karan ma waɗanda suke tuttura shi Yahudawa ne suke so ya je ya bigi Iran. Na Iran kin ne, saboda Yahudawan annamimai ne, sun yi ƙarfin shi, ba Trump ba, ba gwamnatin Amurka ba. Allah ma sun kafirce ma Yahuda. Duk wanda ke karanta Qur'ani, Yahudu ba zai baka mamaki ba. Ba alƙawalin da ba su saba ba, ba alƙawalin da Allah bai ɗauka ba da su suka saba. To don haka, to wannan shine yanzu abin da yake faruwa. Yanzu ita Iran tana nan tana neman ta kai wannan martani wanda Isra'ila ta wannan ta yi attaquer kin ta la fois passée. To ana cikin wannan suka ce bari a dakata hal a ƙare zaɓe dai, saboda yanzu in suka je suka je hwata za a yi a kenan sun yi favoriser kin 'yan tel candidat. To babu ruwan su ma, suna lissafin su da su da Rasha, tunda yanzu in suka yi attaquer kin Rasha, kamar OTAN ce ta shiga. Ita kuma Rasha, de l'autre côté akwai China. China ita ma ba za ta bari ba a murƙushe Rasha, Iran ba za ta bari ba a murƙushe Rasha, za su shiga. Yanda in an ce za a kai ma Iran hari, ita ma Isra wannan gashi da suna Rasha ba za ta bari ba a murƙushe Iran, China ba za ta bari ba a murƙushe Iran. Iran ta ce duk ƙasashen Laraba kamar su Jordan, su da wannan da Egypt da Saudi Arabia da duk waɗannan ƙasashe na Laraba wanda suke kakkaɓo missile kin Iran, kamar wannan karo biyu da ta kai harin wannan, duk ƙasashen Laraba sun taimaka kakkaɓo makaman Iran da drone drone na Iran, sun yi ta kakkaɓo su. To wannan ta ba su warning, ta musu kashedi, ta ce a hirkinsu duk ƙasar da yanzu in ta kai ma Isra'ila hari, za ta kai mata hari suka kakkaɓo, ta ce za ta kai hari a cikin rijiyar man su gaba ɗaya, duka ƙasashen Laraba nan. Shi yasa suka rikice, suka tafi suka fara wannan a ce a zo a gamu a shirya tare da Iran. Iran ta ce wannan manahuci ya ƙare daga nan. Su ma 'yan Turki yanzu sun tashi sun ce Erdogan dole ne yanke alaka da shi da Isra'ila. Don haka komai da yake zuwa ai ta ga Turki yake huciya mai kin wannan na Azerbaijan kin nan, Azerbaijan kin nan ma Azerbaijan shine Isra'ila suke amfani da shi. Ta ga Turki yake hucewa ai. Okay, Black Sea daga nan yake hucewa ai ya tahi can Isra'ila. To yanzu Turki Erdogan zai ɗauki ya ce shi ma ya musu bloquer kin wannan man. Saboda mutane sun tada, musulmi sun tada, sun ce gashi na ana walakanta musulmi, kai sai dai ka zo ka yi rhetoric amma baka komi. Kin ga Abdallah shi ma mutanen shi za su tada mishi Jordani, Egypt su ma mutane suna nan za su tada kai baya, saboda yanzu yaƙi ne, addinin musulunci ne ake so da ƙarfi da yaji a yaƙa yanzu. Dan haka za su mai da harka ta wani aƙida da kote, kamar yadda kullun nake jan kunnen ƴan uwana musulmi. Ba zancen wani harka aƙida ba ne, wannan siyasa ce ta ka aƙida. Saudi Arabia yanzu ba sun shirya da Iran ba? Dan haka mu mai da wannan aside. Wannan yaƙi ne ake ƙarshen ta, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne za su fara. Daga sun fara kuma zancen aƙida ya ƙare. A lokacin nan ne Mahadi zai fito. In Mahadi ya fito, shi zai haɗa kan musulmi. Wannan duk wani wanda yake ɗan aƙida ne na kaza na kaza zai ƙare. Daga Mahadi ya zo kowa ya ƙare, kowa musulmi ne, kowa musulmi ne, babu wani ɗan aƙida kaza ɗan aƙida kaza. Wanda wannan aƙida siyasa ce ta sa aka huddo su, kuma su suka raunana musulmi yau a duniya, su suka raunana musulmi a duniya. Duk wanda ya kalmar shahada Ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, musulmi ne. Ba ka da dama ka hudda shi daga musulunci, ba ka da dama, ba wanda ya baka lasisi. Kuma babu wani wanda daga cikin Qur'ani aka ce ma wannan shi zai shiga aljanna, wancan zai tafi wuta. Duka siyasa ta kawo wa'annan ababe, wa'anda in kana karatu ka karanta tarihin musulunci zaka gane wa'annan ababe. Mu bar wannan fagagi yanzu, mu dawo bisa kan fashin bakin da ake. Taw, Iran ta ce daga in ta kai ma Isra'ila hari, wa'ancan suka wannan kinta, kuma in Amurka ta shiga duk base militaire da suke nan Middle East, Iran ta ce tana iya shahe su a ɗan ƙaramin lokaci. Kuma Iran tana da wannan capacity da New Zealand tana iya shahe su. Makamai gare su a ƙarƙashin ƙasa suna nan, kuma sun ce sun yi tanadin wa'annan makamai shekara 20 da suka huce, tun lokacin da aka yi attaque kin Iraq. Su suka ce to bari su ɗauki matakansu, saboda su Iran suna bin salo na koyarwa irin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tahiya da wannan. Tunda duk abin su da kuka gani, ko révolution iranienne da suka yi, suka maida ta République Islamique d'Iran, suka zo suka kawo les gardiens de la révolution. Akwai sojoji na musamman na libération kin Kudus ne, Jerusalem. Akwai makamai sunansu Al-Qudus, wanda sun san sun yi imani da wannan eschatology kin sai an yaƙin nan na ƙarshen zamani. Suna nan makaman an ajiye su saboda wannan Al-Qudus ne kawai. Su objectif kinsu ana nan kawai an tada kansu kawai sun fuskanci alƙibla kawai ta Qudus. Wannan eschatology ne. Su sun yi imani da waɗannan duka maganganu da manzan Allah da hadisan nan na ƙarshen zamani da zawwat ta Mahadi, wanda duk musulmi sun yi imani da Mahadi, Mahadi zai bayyana ƙarshen zamani, hadisi ne ingantacce. To wannan shine abin da yake faruwa. Suka ce America daga ta shiga, duk base militaire da take nan ta America ta tashi aiki, za su kai musu hari da Iraq, daga can 'yan Ansarullah, su ne wanda ake ce ma Lehuti, su ma daga can za su riƙa barin wuta. Israel sandwich za su mata, tunda Israel a yanzu ta gaza ma Hezbollah, ma Hezbollah tana ta musu lugudan wuta, waɗanda kuma duka waɗannan yaran Iran ne, ba ma Iran kin bace. To ina ga Iran kin ne? Isra'ila ta sare, ta san Iran ta hi karhinta tun wannan bugo bi da ta mata, ta gwada mata duk wannan wani Iron Dome kin nata baya da wani kariya da zai bata. Duk lokacin da Iran take so za ta bige ta, kuma bayan da Isra'ila za ta yi. Wannan shine. Kuma daga Amurka ta shiga ciki wannan, gashi da suna wannan Strait of Hormuz kin nan, shine le détroit de Hormuz kin nan, Iran za ta yi bloquer kin shi, babu mai da zai huce, duniya za ta shiga cikin crise économique. Abin da zai faru kenan. Amurka tana shigowa cikin wannan abin, Iran ta ce ita kuma za ta yi bloquer kin wannan Strait of Hormuz, shine le détroit de Hormuz. Daga can kuma su yi bloquer kin Canal de Suez. In suka yi bloquer kin Canal de Suez, suka yi bloquer kin détroit de Hormuz, shikenan duk wani activité marine ya tashi daga aiki, hada-hada ta mai ta ƙare, duniya za ta shiga crise. Amurka daga inda suka fara sa mai 15 dollars, 20 dollars, to a lokacin nan su kuma za su tada kail baya a ƙasa, tunda wani irin aiki za ka je ka yi kana sa mai 20 dollars? To nawa in ka sa mai 20 dollars kenan a sati za ka sa mai na nawa za ka tai gurin aiki? Wani kenan sai ya sa na 200 dollars ko 300 dollars. Kenan duniya za ta shiga cikin wani juyin juya hali na crise économique, wanda daga nan al'amura za su cakule. Kenan ana nan yanda crise économique ta 1929 ita ta yi engendrer kin Seconde Guerre mondiale. Daga nan ne aka fara hal aka tahi aka yi Seconde Guerre mondiale, aka samu crash bancaire da sauransu. Duk wanda suka karanta tarihi, abubuwan da ya faru kenan. To yanzu duniya tana cikin wani hali na juyin juya hali wanda komi iya iya faruwa. Allah kawai kiyaye, Allah kiyaye. Saboda yanzu OTAN ce kenan ta kenan yanzu sun yau suka jehwa wajen makamai masu linzami guda guda shidda suka jehwa ma Rasha. Har yanzu Rasha bata yi riposting ba, bata yi riposte ba. Har yanzu Putin bai fito bai magana. Mi Putin zai ce? Putin ya ce bai hudda hypothèse kin utiliser kin arme nucléaire. To kuma shine wannan colonel kin Macgregor da Scott Ritter, waɗanda suke analyst ne na nan ga Amurka, sojoji ne, tsahin sojoji ne, manyan sojoji ne wanda sun yaƙi a Iraq, sun tahi sun kama ma Isra'ila, manyan sojoji ne. Suka ce komi iya iya faruwa, saboda wannan Putin in ya tashi yanzu wannan abin, Amurka kanta iya ya wannan kinta, ya wafi kinta, kuma da duk sauran ƙasashe, North Korea shiga za ta yi. Kenan suka ce Allah kiyaye cikin halin da ake. Wancan bomb da aka yi larguer lokacin da aka yi Seconde Guerre mondiale na Nagasaki da Hiroshima, duka bomb ne suka ce wanda kamar 15 mille tonnes ne wannan. To suka ce wannan kuma wajen kusan 500 mille tonnes ne wanda Putin gare shi, wanda suka ce a sosan duzar iya shahi abu duka duniya ma iya shahi ta. Kuma sun ma 'yan Amurka warning cewa Putin a bisa kan capacité militaire ya fi ƙarfin OTAN, da shi da alikin shi ba a gama su da OTAN.
Don haka suna ta jan kunnen administration kin Biden, ils sont en train de jouer avec le feu. Su yi hankali, tunda wannan yaƙi da ake na Ukraine da Rasha, Putin bai nan ga utiliser kin wani manyan makamai da sauransu. Iyayi dai ne kawai yanda zai yi dai, kama ya dan samu dai sannu sannu ana guerre conventionnelle da sauransu ne, ya dan samu wa'ansu 'yan ƙasashe da zai ɗauke waɗanda suke sai dai pays russophone da sauransu, waɗanda daman ƙarƙashin Rasha suke, kuma Rasha suke, Rashanci suke yi. Kuma da Rasha da Ukraine da a cikin URSS duka ƙasa guda ce. To daga baya da aka zo yaƙin duniya, a lokacin aka raba su. Kuma yanzu da aka zo bayan Mur de Berlin ya faɗi, c'était prévu, voilà, OTAN ba za ta yi étendre ba vers l'est. To kuma yanzu sai suka zo suka saba wannan alkawali da suka yi. Kenan kun gani waye bai da gaskiya? Su ne ba su da gaskiya, 'yan OTAN. Kenan yanzu daga an fara jehwa wannan Ukraine, aka ƙwace sauran ƙasashen da sauransu, kenan shi kenan yanzu Ukraine da karhi an sa ta OTAN, ta shiga OTAN. Et lui, il va pas permettre cela, ba zai yarda ba. Su kuma su Macron suna jire a kada shi saboda su je su mamaye Afirka. Kenan Afirka karhinta zai rage in Putin ya faɗi, saboda shi suka ma Putin hushi, kamar yadda na kawo muku a jiya a cikin conference kin da Putin yayi. To wannan shine update kin da na kawo a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. Allah ya kare mu daga cikin waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani. Wannan shine abubuwa ne da yawa, akwai eschatology a ciki, akwai wanda ba za ka gane shi ba in ka ɗauka kawai analyse géopolitique ce za ka yi, in baka sa wani abin eschatology.